Kan hakan ne shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari na jihar Kano, Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, ke yi mana ƙarin haske kan zaman kotun na yau.
Mun sake tashi da wata ƙarar da aka shigar a kotun ɗaukaka ƙara. Wannan kotun ta Abuja ta saurari ƙarar da hukumar zaɓe ta jihar Kano ta shigar. Idan jama'a ba za su manta ba, kafin zaɓen ƙananan hukumomi, jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi ta shigar da ƙara akan cewar ita ce halattacciyar jam'iyya wadda za a karɓi 'yan takarkaru gabanta. Ta shigar da wannan ƙara a gaban alƙalin kotun tarayya wadda ake ce da yi Honorable Justice SA Amobeda. Kuma hukuncin da ya shine hukumar zaɓe kada ta kuskura ta karɓi sunayen 'yan takara daga kowa sai daga gare mu masu kwandon daɗi. A wannan dubbata naƙar da aka yi, har lokacin da ita kanta hukumar zaɓe ta tafi ta yi zaɓe na ganganci bisa wancan hukunci da aka yi ba tare da ta shigar da wata ƙara wadda take ƙalubalanta wani hukuncin da aka yi ba, shine yanzu ta shigar da wannan ƙarar a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya wadda take Abuja. Wannan ƙara da aka saurare ta a yau, lauyoyi sun je an cakusa, an cakusa, an yi jimurɗa, an yi turanci kala-kala. To kuma ya zama wajibi mu sanar da dukkan sauran abokanan tafiya, musamman 'ya'yan jam'iyyar NNPP, cewar muna nan akan bakanmu. Kuma ita kanta kotun, bayan ta saurari turanci kala daban-daban da turanci waɗanda yake cikin kundin tsarin mulki da na shari'o'i da kuma kawo hujjoji, duk an saurara daga ɓangarorin guda biyu. Saboda haka kotun za ta sa lokacin da za ta yanke hukunci, kuma muna nan muna dakon wannan lokacin. A matsayina na shugaban jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan daɗi, saboda haka muna daɗa godiya ga dukkan jama'a da suke taya mu da addu'a. Allah ya ji mu alheri ga wannan shari'a da ake.